Gaskiya ba wata alaƙa tsakanina da Sani Danja a yanzu. A da dai akwai alaƙa tsakaninmu saboda na yi fim a kamfaninsu, sannan kuma ya so ni, to amma yanzu gaskiya ba komai tsakanina da shi sai mutunci. Ni dai sunana Maryam Abubakar Sharif, wadda aka fi sani da Maryam Jan Kunne. To tarihi na, ni dai an haife ni a garin Kano, a iyayena kuma dukansu a Kano suke. So Kano ne makaranta, Kano duka ne komai, har na zo na shiga harkar fim, kuma na zo a ƙarshe ne aure. Jan Kunne ya samo asali ne wani fim da muka mai suna Jan Kunne, dalilinsa ne sa ake kirana da Maryam Jan Kunne. Fim ɗina na farko ba zan iya tuna sunan shi ba, amma dai Jan Kunne shine fim ɗin da ya sa aka sani a har ake kirana da sunan Jan Kunne. Eh, ina da burin komawa fim, amma gaskiya ba kowane fim ba, sai fim idan ya mun na ji labarin ya muni sannan zan yi, gaskiya ba kowane fim ba. Abin da nake nufi, kamar fim ɗin da ba zan iya yi ba, kamar a kawo min labarin da zai zama shirme, irin ba labarin da zai isarwa da mutane wani abu mai amfani ba. To irin wannan gaskiya ba zan yi ba. Amma aka min labari na karanta, na ji labarin yana da ma'ana, in ka yi shi mutane za su ƙaru da shi, to zan iya yi. A gaskiya ni na bar fim saboda na zo aure sai na bar fim. Da na bar industry, to kuma bayan yanzu dai ba ni da aure gaskiya. To shi yasa tunda na yi aure ba wanda zai iya jin labari na, ba wanda zai san inda nake gaskiya. To wannan aure nufi ne da Allah ya riga ya zo end, saboda Allah shi yake haɗawa kuma shi yake rabawa. So abubuwan da ba zan iya manta da su ba shine dai mu dai mun yi fim alhamdulillah lafiya kuma muka gama lafiya. So ba wani abu da zan ce ni da Kannywood ba, kuma wai a'a dan ba na son abin nan ɗin ba, kawai saboda yanzu ina da wasu harkokin da nake yi da dama. To dalili na kenan ma da yasa na ce ba kowane fim zan ba, sai an kama fim na ga labarin ya min, in zan iya yi to zan yi. Akwai wani labari ina jin shine zai zama fim ɗin da zan fara yi, shi ma kuma akan faɗakarwa ne kamar yadda aka yi Jan Kunne, shi isa dalilin da yasa shi ma aka ƙara maimaita masa da suna Jan Kunne. Eh, a zahiri bana ja mutane kunne mana, wannan fim ne aka yi shi, abin da ake nufi da kalmar jan kunne kamar gargaɗi ko kuma faɗakarwa. Saboda shi jan kunne an yi shi ne akan HIV, irin yadda iyaye suke ɗora ma yara talla su je haka, wani ma ka je ya lalata ma yarinya rayuwa. So ƙarshe ta je ta kwaso wani ciwo irin to haka fim ɗin Saratu Gidado ita ne ta fito a matsayin mamana, kuma irin tana da son kuɗi, ta ɗora min talla haka haka ta sa ni na je ko ina ma in na da tallan bai siyu ba ta ce dole sai na je na siyar. So irin wannan abin na je na faɗa wata rayuwa, to dalilin kenan kamar gargaɗi shine jan kunne. Bambancin ɗin fim ɗin da da na yanzu, saboda a da fim ya fi ma'ana, mutane ma sun fi son su kalli fim gaskiya, amma daga baya fim yanzu ya zo ya zama dai gashi nan gashi nan. Kuma irin da yawanci duk kusan mu da muke yin fim za ki ga irin duka a gidajenmu muke yanzu, ko da yawanci za ki ga irin ba su kamar wasu da yawa za ki ga zuwa suka yi. To kamar dai albarkar fim ɗin ma tana gaskiya ta fita yanzu. Gaskiya fim, yadda na shiga harkar fim, wato ba zan taɓa manta ba, wani lokaci akwai sistata da take yin aure a nan Sabon Titi. To time ɗin in an aike da gidanta na kan tsaya tsaya in ta kallon yan fim, in ta kallon yan fim. So daga baya sai na ga ina sha'awar abin. Na zo nake magana da iyayena akan cewa ina so in shiga fim, aka nuna dai ba a so. To kuma Allah ya riga ya rubuta dole sai na yi. To shine dalilin da yasa na shiga fim. Na shiga harkar fim kusan 2005, sannan kuma na zo na yi aure 2008. Eh to ai Hausa suna cewa wai ɗan kuka shi yake ja ma uwar shi zagi. Wani shi zai yi abin da zai ja har ma a zagi wanda bai ji ya gani ba. Saboda yanzu kamar misali yanzu da nake magana, ai ban riga na koma fim ba, amma in ka yi fim ma shekara ya kai nawa ya wuce baya, dole aka zagi yan fim zaka ji babu daɗi, saboda kai ma ka yi harkan kana ciki. To wasu su suke ja a zagi wasu, to amma kuma shi Allah shi yake ma kowa hukunci daidai da abin da kai, laifin wani ba zai shafe ka ba. So mutane ba za ka tsaya ka bata tasu ba, duk abin da za su ka faɗa kai dai in ka san zuciyanka baka da wani damuwa, kuma ba abin da kake yi ɗin nan ma an faɗa akan ka ba kai kake yi ba, to Allah zai wanke ka koma me za a faɗa. Saboda haka wasu su suke ja a zage sun gaskiya. To burina shine na gama fim lafiya, in ma na koma kenan, kuma na yi aure, sannan kuma mu cika da imani.